Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hankali dai ya fara tashi a Jamhuriyar Nijar ɗin a babban birnin Yamai sakamakon ɓatan dabo da al'umma ke yi ba tare da sanin suwaye suke kama su ba, suwaye suke musu ɗauki daidai. Tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar. A wani ɓangare kuma al'umma sun fara zargin bita da ƙulli ne ake yi wa tsohon shugaban ƙasar kuma hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, domin kusan a ce makusantansa ake yi wa ɗauki ɗaiɗai ba tare da sanin ba'asi ba. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin cin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Sai dai mu ce Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Wata matsala da ake fama da ita a birnin Yamai ita ce ta ɓacewar bazata da wasu mutane ke yi ba tare da an san inda suka shiga ba. Yayin da wasu ke zargin kama su ake yi, wasu kuwa na cewa babu tabbacin abin da ke faruwa. Idan aka yi la'akari da yadda da zarar an ɗauke mutum ba za a sake ji daga gare shi ba. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ɗauke mutane ko batan dabo da mutane ke yi ba tare da an san inda ake nufa da su ba na daɗa da hankalin mazauna birnin Yamai, duba da yadda matsalar ke neman zama ruwan dare tun daga juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli. Lokaci zuwa lokaci ake jin labarin faruwar ire-iren wannan lamari. Lauyoyi da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na nuna damuwa kan ci gaba da irin wannan nau'i na kaman mutane da hukumomi ke yi ba kan ka'ida ba. Lamarin baya bayan nan dai ya faru ne da wani babban jami'in banki da wasu jami'ai suka je gidansa suka yi awon gaba da shi, kuma har yanzu iyalansa da lauyoyinsa ba su ji ɗuriyarsa ba. Maitar Ulri Salim Mustapha Sayid shine lauyan wanda aka sace, ya mana ƙarin bayani kan wannan matsalar, yana cewa.
Tun da aka ɗauke shi anan ne da nake muku magana, kwana ta Ladi ake cewa yau Laraba muke, ba mu da labarin shi. Ba mu san ba suwa suka kama shi, ba mu san ba me ake tuhumar shi da shi, hatta da iyalin shi, da mu da ƴan uwan shi da iyalin shi duka ba mu da labarin shi. Yasa muka shigar da ƙara dan a yi bincike a gani su wane ne suka ɗauke shi.
Sai dai in ji lauya Uldu Salim, bita da kulli ne ake wa makusantan hambararren shugaban ƙasar, dan ko baya ga kamensu da ake, ana kuma kai samame gidajensu.
Yawanci wanda ake kamawa 'yan uwan shi ne. 'Yan uwan shugaban ƙasa 'yan ƙasar Nijar ne su ma. Kuma ko da ana gani kamar sun yi laifi, akwai dokoki. Jiya ma da daddare mutane wanda mu bamu san ba ma su wane ne sun yi bincike a gidan, sun je gidaje ne ma wanda mata ne wanda kamar mazan su ma sun rasu.
A nashi ɓangare, Abdulnasir na Hantsa Jori, wani mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Yamai, tuni ya yi kan alkawarin da hukumar mulkin sojan suka yi na mutunta ɗan adam a wannan ƙasa, saɓanin abin da ke faruwa yanzu.
Sun nuna cewa ba za su yi iko da ƙarfi kamar da ake tsammani, za su yi iko ne bisa kan ƙa'idodin da ƙasa da kanta ta aminta da su. Idan sun ka ce Niger ƙasa ce inda ɗan adam yake da incin su, to kuma ko da ana tunkuɓan mutum da laihi ne, doka ce ya kamata ta gwadi hanyoyin da ya kamata a bi domin a kama mutum. Saboda kuskure ne a cikin demokarasiya idan za a iya kama mutum ba tare da ƙa'ida ba.
Ko da yake Ibrahim na Maiwa, shi ma wani mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, yana da yaƙinin cewa akwai hanyoyi da doka ta yi tanadi ga kowane irin mutum, ko da kau miyagun ayyuka yake.
Mutum duk yadda ya kai ya kawo, ko ma wani irin aiki ne shike gayi, haɗɗan ta'adda ma ko kuma wani mai kisan kai ko kuma wani irin mutum ma ne, ko wani abu kake yi, doka ta tanadi yadda in ka yi laihi ya kamata, hanyar da ya kamata a biya a tuhume ka, a zarge ka da laihinka, ka fuskanci shari'a. Don shi yasa muke ganin cewa yana da kyawu ko ta halin kaka a yi aiki da doka.
Na nemi shin ta bakin hukumomin ƙasar kan wannan batu, sai dai dukkan ƙoƙarin da na yi ci tura. Na kira wayar ministan shari'a, na kuma aike masa da saƙon karta kwana, sai dai har zuwa lokacin hada wannan rahoto ba wata amsar da na samu daga gare shi. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan. Allah ya kyauta, Allah ya kuma datar da mu. Mai sauraro, ɗan takaitaccen rahoton da muka kawo maka a cikin wannan rana ta 30 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 kenan, dangane da halin da yake faruwa a Jamhuriyar Nijar ɗin a babban birnin Yamai, wanda ake tunanin cewar Mutane ake yi wa ɗauki ɗaiɗai ba tare da sanin daga ina wannan al'amari ke faruwa ba. Sai dai mutane na kokawa akan wannan al'amari tun bayan juyin mulki a Jamhuriyar Nijar ɗin, sakamakon alkawari da sojoji suka yi na kare haƙƙin ɗan adam a Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai gashi a yanzu haka sun saba da wannan alkawari, kamar yadda kuka ji sanarwa daga bakin wani a cikin Jamhuriyar Nijar ɗin wanda ya bayyana wa al'umma faruwar hakan, inda ya ce sojojin sun riga da tun a fari sun yi alkawari, amma sai gashi kash sun saba da alkawarinsu. A ɓangare guda kuma wani ma ya fayyace al'amari kamar cewa wannan ɗauki ɗaiɗai da aka yi bita da ƙulli ne ake yi wa tsohon hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, domin cewa yayi al'ummar da ake ɗaukewa suna da kusanci da shugaban ƙasar hamɓararre, wato Muhammad Bazoum. Wannan al'amari dai hankali ya fara tashi, kuma hankali ya fara daina gane wannan lamari, domin wasu suna zargin hukumomi ne ke yin hakan ta bakin shugabancin sojojin juyin mulki, wasu kuma na ganin cewar wannan dai bita da ƙulli ne ake yi ta ƙarƙashin ƙasa. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya shiga lamarin Jamhuriyar Nijar ɗin, ya zaunar da Jamhuriyar Nijar lafiya, ya kuma kawo mafita da sauƙi da rangwame akan dukkan al'amari da zai gagari al'umma a Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna fata Allah ya riko da hannayen Janar Abdulrahmani Tchiani wajen kwatanta adalci da yin gaskiya da yin daidai a dukkan gudanarwarsa, ba tare da nuna wariya launin fata ba ko kuma wariyar jinsi ga wasu al'umma. Muna fatan alkhairi tare da fatan Allah ya mana gamdakatar, Allah kuma ya samu gudu tare mu tsira tare. Mai sauraro, kana shan labarai daga tashar Hausar mu TV. Sai dai mai roƙon, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da haka da haka za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.